Alamin. Bayan haka masu sauraron mu na kusa da nesa, ina muku sallama din ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu halka ta biyu na wannan karatu na arba'una hadisi, wanda insha Allah yau za mu dora, wanda mun yi halka ta farko wanda muka gabatar da ɗan takaitaccen ta'arifi na shi Imam Nawawi wanda ya rubuta wannan littafi na arba'una hadisi. Sannan kuma mun gabatar da muqaddimar da yayi, wanda a yau insha Allah za mu shiga a cikin karatun hadisin, wanda za mu fara a hadisi na farko a cikin wannan littafi na na ainihi arba'una hadisi din insha Allah, wanda al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ya ce al-hadithul awwalu, hadisi na farko za mu fassara, sannan sai daga ba sai mu dawo mai ƙarin bayani kamar yadda muke ka'idar karatun mu haka din insha Allah. Yace al-hadithul awwalu, hadisi na farko, an amiril mu'minina, an karbo daga sarkin mu'minai, Abi Hafsin, shine Abu Hafsi Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattabi radiyallahu ta'ala anhu, yadda Allah ta madaukakin sarki ta tabbata gare shi. Qala, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzo Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, ya ƙulu yana cewa innamal a'malu, kadai dai ayyuka suna tabbata bin niyyati da niyya, wa inna ma likulli imri'in, kadai dai ya tabbata watan wa inna ma likulli imri'in, kadai dai ga kowane mutum manawa, yana da sakamakon abin da ya niyya. Faman kana hijratuhu ila Allah, duk wanda hijirar shi ta zama zuwa ga Allah wa rasulihi da manzon shi sallallahu alaihi wasallama, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijira ta tana nan zuwa ga Allah da manzon shi. Faman kana hijratuhu li dunyan, wanda hijirar shi ta zamo don duniya, yusibuha, ya same ta, aw imra'atin, ko mace yankewa da yake so ya aure ta, fa hijratuhu, to hijira tai ila ma hajar ilaihi, tana nan zuwa ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Rawahu al-imam al-muhaddithina, shugaban masu ruwaita hadisai shi ruwaito wannan hadisi, wato shine Abu Abdullahi Muhammad bin Isma'ila, Muhammad dan Isma'il, ma'ana Imam Bukhari kenan yake nufi, bin Ibrahim dan Ibrahima, bin Mughira dan Mughira, bin Bardizba dan Bardizba, al-Bukhari mutumin Bukhara, sunan garin su ne shi Imam Bukhari din. Sannan wa Abu al-Husaini, haka na Abu al-Husaini ya rawaito wannan hadisin, shine Muslim bin al-Hajjaj, Muslim dan Hajjaj, Imam Muslim kenan, bin Muslim dan Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, mutumin garin Naisabur kenan. Fi sahihaihi ma, a cikin ingantattun littafan sun karuwaito, ma'ana a cikin sahihul Bukhari da sahihul Muslim kenan. Alladaini, littafan nan waɗannan, huma waɗanda su ne asahhul kutubi, mafi ingancin littafai, al-musannafati, waɗanda an ka wallafa, shine ma'ana al-musannafati abun wallafawa. Saboda haka za mu koma sai a dan yi sharhi ga ainihin bayanin wannan. Na farko dai Imam Nawawi ya ce al-hadisul awwal, hadisi na farko, an amiril mu'minina, an karbo daga sarkin mu'minai, wanda Abi Hafsin shine Abu Hafsi Umar bin Khattab, Sayyidina Umar dan Khattabi, sahabin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, wanda Sayyidina Umar shine wanda aka fara malakabi da suna Amirul Mu'minina. Lokacin sayyidina Abubakar Siddiq ana ce mashi al-Khalifa, khalifa manzo Allah sallama, amma shi kuma Sayyidina Umar shi ake malakabi, shi aka fara malakabi da suna Amirul Mu'minina, kamin amma kowa lakabi Amirul Mu'minina, to shi aka fara malakabi da shi ya. Sannan Abi Hafsin, Abu Hafs, wato wannan Abu Hafs ɗin nan da ake ce ma ainihin shi Sayyidina Umar, da yawa waɗansu ba su fahimci menene Abu Hafs din ba, sai su ɗauka wai ko kamar baban Hafsatu ake nufi, wai sai da Hafsa, tunda ka san sai da Hafsa matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar shine babanta. To wasu sai su ɗauka wai kamar ko ana rahin baban Hafsatu, ba haka nan ba ne, kuskure ne. Hafsatu ita dole akwai ta'un ƙarshe, wannan Hafsin ne kurum. Hafsun kuma asalin shi sunan da Hafsu din da ma zaki ne, sunan zaki ne Hafsu din, Alhafsu suna ne na zaki. Abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai alkunya da Hafsu din, Abu Hafsin, wato saboda jarunta tai, an gane tsananin ƙarfin shi da jaruntar da yake da ita, shi yasa manzo Allah ya mai laƙabi da Abu Hafsin, wai ma'ana kamar a ce baban jarunta kenan. Saboda haka ba ainihin ana nufin dan baban Hafsatu ake nufi ba. To saboda haka Abu Hafsin kenan. Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani dai sahabin manzo Allah ne shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana mai laƙabi da suna Al-Faruq ko Umar Al-Faruq, to duka ana mashi laƙabi da haka din. Kuma kamar yadda aka san dai tarihi ne, asira shine farkon wanda ya bayyanar da musulunci a garin Makka ga lokacin kaga duk boyewa ake yi in za a yi ibada.
Amma lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta ya ce ai lalle a hito waje ai ibada. To dama su ne manyan mutanen Makka da aka ji matsoro waɗanda suke cutar da musulmi din. To yau gashi ya musulunta, to shi yasa sai ya zama farkon lokacin shine farkon wanda ya fara bayyanar da musulunci ƙara daga fili, ba ɓoye ɓoye ba komi, aka fito ga fili kowa na kallo, kafirai suna kallo bayan da za su ci. To sai da na Umar kenan. Sannan Allah madaukakin sarki ya karfafi addinin musulunci sanadiyar musulunci ne, saboda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne addu'a ya ce Allah ya karfafi addinin musuluncin nan da ɗaya daga cikin umarorin shi. Akwai Amr bin Hisham shine Abu Jahal, akwai kuma shi Amr, shi Sayyidina Umar bin Khattab din. To sai Allah addu'a nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai ta fada kan Sayyidina Umar, shikenan sai ya musulunta. To wannan shine. Sannan bayan haka kamar yadda aka san dai Sayyidina Umar shine wanda wato ya musulunta ne a shekara ta shidda da annabta, shekara ta shidda ko kuma shekara ta biyar cikin biyu dai, ko shekara ta shidda ko ta biyar bisa ga sabanin malamai da fara wahayi kenan. Saboda haka kuma mutum ne mai gudun duniya kamar yadda aka san da tawazu'i da kuma tausayi ga musulmi. Lokacin khalifanci ne zaka samu koyaushe ma ko bacci ba cikin dare yana zazzagayawa saboda wai don talakawa ne ko akwai wanda a cikin wani hali wanda ka buƙatar taimako. Kuma Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu an ruwaito hadisi 539 gare shi, su an karuwaita gare shi hadisi 539, kuma rayuwar shi ya rayu shekara 63 a duniya baki ɗaya, kuma ya yi mutuwa ta shahada saboda wani kafiri ne ya kashe shi, ana ce mashi Abu Lu'lu'atul Majusi, shi ya kashe Sayyidina Umar ya daba mashi wuka alaihi la'natullahi. Sannan kuma kamar yadda aka sani dai Sayyidina Umar bin Khattab kabarin shi yana nan a ɗakin Sayyida Aisha a kusa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Sayyidina Umar yana da zai fadalola masu dimbin yawa waɗanda ba su za mu shagalta da ambato ba, amma dai insha Allah za mu yi ƙoƙari duk sanda muka haɗu da wani hadisi sahabi za a ɗan takaitaccen ta'arifi nashi din, saboda dan ɗalibai masu karatu ya zama a ƙaro da wasu abubuwa ciki, ko islamiyya za a mutum wasu tambaya ko wani wurin daban bai kama da haka ya zama mutum ya dan samu abin da ya samu ciki. To wannan a taƙaice an ga ce za a yi magana fadalola na Sayyidina Umar suna da yawa. Saboda haka Sayyidina Umar sahabi manzo Allah ne, mutumin kirki mai daraja ƙwarai da gaske. Kar mutum ya kuskure ya waiwaya zuwa ga wani gefe masu ƙoƙarin taɓa sahabban manzo Allah sallama, suna zagin suna faɗin sakin maganganu kai abin da suka ga dama. Wannan lalatar da addini ne da ƙoƙarin bata addini. A ce shugabannin addini wanda suna karɓe shi da zafin shi hannun su a hannun manzo Allah sallama, amma su za a dawo ana zagi. To Allah ya kare mu da wannan musiba. To Sayyidina Umar bin Khattab kenan gare shi an karoto wannan hadisi na farko a cikin wannan littafi na arba'un hadisi, radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi. Qala Sayyidina Umar ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa innamal a'malu, kadai dai ayyuka suna tabbata bin niyyati da niyya. Wai duk aikin da zaka yi matuƙar baka yi niyya ba to wannan aiki ba zai wata bai ba za a karɓe shi ba. Shi yasa kaga ko karatun mu na fiqh da muke yi zaka ga duk sanda za a yi magana kan wani abu kamar farillan ko sallah ko azumi ko wani abu, sai kaga malamai sun fara cewa niyya ita a ta farko cikin farillai, saboda ƙarfi ga niyya. Da zaran an kai aiki ba niyya to aikin bai yi ba. To shi yasa kaga wannan hadisi yana tabbatar mana da ƙarfin niyya kenan. Shine ma'ana dukkan ayyuka suna tabbata ne bin niyyati da niyya. Wa inna ma likulli imri'in, kuma kadai dai ga kowane mutum manawa yana da sakamakon abin da ya niyya. Wai kowane mutum duk irin aikin da ka aikata to irin kalan niyyar da ka yi bakin sakamakon da Allah zai baka kenan. In ka yi don Allah to sai Allah ya baka ladar sakamakon abin da ka yi. In kuma ka yi ba don Allah ba don wata manufa shikenan sai ya zama wancan abin da ka nufa din shi zaka samu rakin wannan lada a wajen Allah madaukakin sarki. In abun na duniya ne Allah ya ga dama ya baka ya baka, in bai ga dama kuma ya hana maka. Kaga an yi banza biyu kenan. Kai baka yi don Allah ba balle ka samu lada ba, sannan kuma baka samu abin da kai nufi din ba. Shi yasa yana da kyau kowa ya tsarkake niyya ga duk abin da mutum zai aikata ya zama zaka yi shi ne don Allah domin ya amfani al'umma musulmi baki ɗaya. Muna fatan Allah ya kara mana ikhlasi, ya wanke mana zukatanmu, ya sa duk abin da za mu yi don Allah, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallama ya ci gaba da cewa fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijira ta zamo zuwa ga Allah da manzon shi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijira tana nan zuwa ga Allah da manzon shi. Saboda ana samu waɗansu sun yi hijira lokacin ana hijira daga ana komawa Madina, wanda sai yi hijira don wata manufa daban. To amma manzo Allah sallama da yake mutum ne mai rufin asiri, ba mai son ya fallasa sirrin mutane ba, to sai kurun malmakin ya ce wane ya yi hijira ba don Allah ba don ɗaya abu kaza, sai manzo Allah bai haka ba, sai dai gaban sahabbai sai ya faɗi. Don haka idan ya faɗi abu to sai ka jiya, kaga in Allah ya sa mutum zai maza maza ya gyara niyya ta gyaru to shikenan. To shine sai manzo Allah yake cewa duk wanda hijira ce ta zama zuwa ga Allah da Annabi tana nan ga Allah da Annabi din. Wai ma'ana shine lada shi tana nan zuwa ga Allah da Annabi, tana nan zai samu lada din. Wanda kuma yayi ba dan Allah ba kaga kenan bai da lada kenan. To kaga manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam yake musu bayani. Wannan kuma kaga yana gwada mana ashe kenan don kayi aiki ka ce saboda Allah da Annabi kai ba laifi kai ba, tun daga hijira.